Soyayya, soyayya. A zuciyata akwai bayani na so, masoya sai kun biyo ni. Abin al'ajab zan bayani na so da ya faru a gare ni. Wata rana na fito gida ina takun kwarisa, sai da hango yar fara tana batunta cikin ingausa. Take na kusa cikin sauri, ni sallama ta amsa da sururi. Kallo na tayi cikin tsari, fuska fara mai annuri. Na ce da ita, "Baby, sannunki, a zuciyata kin ban aiki da ko na ɗauka na ƙaunarki. Ki bani dama in zamna ki." Ta ɗan murmusa ta juyo, wai ya ba sabon ba. Na ji daɗi cikin rai kan so na sa ɗan ba, ba a nan gizo yake saƙar ba. Abinda zai biyo baya na duba, yadda zan je in fuskanci baba. Furci na aure da wuyan karɓa. Baba na yayo alƙawar zan aure diyar abokinsa. Wannan na yi tunani zuci tamkar an kafan kusa. Na san lamarin baba ba wasa. Na koma gida da baba mun gaisa. Sai ya ce mun, "Ka shirya ka je ganin Anisa." Sai na ji wani kunci ya mamaye zuciyata. Na fara dogon tunani, wai za a yi mini mata. Na yanke shawarar zuwa inganta, dan a zuciya na bani santa. Idanuwa na ba su taɓa ganinta. Na je na yi sallama aka buɗe, na shiga na zauna. Sannan na gaisa da abbanta, ummanta raina da ƙuna. Lalle fitowar ta ya ban mamaki. Sarauniya ta da gani mai samin taki. Ni farin ciki sannan ga tarin shauƙi. Daga nan Anisa masoyiya ta mai ban soyayya.